Wa fi riwayatin, a wata riwaya, man amila amalan laysa alaihi amruna, duk wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu akai, ba mu muka ce yayi ba, fa huwa raddun, aikin mai dadde ne, ma'ana Allah bai zai karɓe shi ba. Falladhi yuridu an yakuna amaluhu salihan, duk wanda yake nufin aikinsa ya zama nagartacce, kubutacce, aikin ya zama na ƙwarai, mufidan, mai amfanarwa, fa alaihi bi amrai, to ya zama dole akan sai kiyaye waɗansu abubuwa guda biyu. Al'amrul awwal, abu na farko, ikhlasu dinihi lillahi min ash-shirk, shine keɓance addininsa ga Allah, tsarkake addininsa ga Allah, mina shirki, ga barin shirka. Duk wanda yake so yayi aiki, aikin ya zama na ƙwarai, ya zama karɓaɓɓe, to dole a samu ikhlasi, shine yin abun don Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Kai abun don Allah, don neman fiskar Allah. Idan ba ikhlasi, ko aikin Allah ne ya ce ayi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce ayi, in kai ba don Allah ba, Allah ba zai biya ba. Dole sai ka yi shi don Allah, shine a samu ikhlasi, a samu ikhlasi. Wal amru Thani, na biyu, ittiba'uhu sunnata rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bin sa ga sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ikhlasuhu min al bida'i wal muhdathat, da kuma keɓance aikin daga bidi'o'i da ƙagaggun ababa a cikin addini. Abu na farko, ya zama aikin an yi shi don Allah. Abu na biyu, aikin kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka idan kai sallar la'asar raka'a uku, to dan kayi ta don Allah ba zai sa a karɓa ba, don bata dace da sunnar annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kuma ka yi ta raka'a huɗu yadda annabi ya karanta, amma ba don Allah kai ba, don ka burge ko ka bayyanar da ka iya karanta Alkur'ani don wata manufa, to nan ma Allah bai zai karɓa ba. Sai an samu don Allah kai, kuma aikin ya dace da karantaswar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Idan shari'a ta ce ka tsaya, in ka tsuguna ka yi tsugunan banza. In ta ce ka tsuguna, in ka zauna ka yi zaman banza. Idan aka ce ka yi sauri, in ka yi gudu ka yi gudun banza. Abinda ake buƙata shi za ka yi. To abinda da yawa cikin 'yan bidi'a suka gagara ganewa kenan. In aka ce wani abu bidi'a ne, ya ce to ambaton Allah ne bidi'a? Ya za a yi ambaton Allah ya zama bidi'a? Amma ko ambaton Allah ne, ai akwai inda Allah yake so a yi. Haka ne ko ba ka ba? Ka yi ruku'u ne ka karanta Fatiha? To kai ma sai mu ce maka karanta Fatiha ne ba kyau? Ai ba karanta Fatiha ne ba kyau ba, amma dai ka karanta ta a inda ba nan aka ce a karanta ba. Matsalar kenan. Saboda ka in dan bidi'a zo zai kare bidi'a, zaka ji na wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, sai ta kawo ayoyin zikiri. To zikiri na da kyau mana, yana da kyau, yana da kyau, amma yadda kake yin, kana nishi, kana rishi, haka annabi haka ya ce ai? Ba haka ba ne. Ambaton Allah yana buƙatar natsuwa, ka san me kake yi. Tadarru'an wa kifa wa duna al-jahri min al-qawl. Ana buƙatar natsuwa da kaskantar da kai da sanin me kake yi. Wa sayajidul insanu mukhalafatin fil aqida. Mala ya ce dan adam zai samu waɗansu ababa da suka saba akan aqida. Abu kaza ya saba wa aqida ta Ahlus sunnati wal jamaa, abu kaza ma ya saba, abu kaza ma ya saba. Wa mukhalafatin fil ibadat kathira, da ababa da suka saba wa shari'a cikin ibada da yawa. Annasu lahum ahwa. Mala ya ce mutane Suna da son zuciyoyinsu, walahum ragabat, suna da abin da suke so, walahum ara'un, suna da ra'ayyukansu, walahum turuq, suna da hanyoyinsu. Fanahanu la nattabi'un nasa, to mu ba za mu bi mutane ba, mu ba za mu bi mutane ba. Me da mu bi? Dalili. Abinda shari'a ta zo da shi shine za a yi. Bal na'ridu alaihi, bal na'ridu ma alaihi nas. Malam ya ce bari za mu bijirar da abin da mutane suke kai ne alal kitabi was sunna, akan alqur'ani da sunna. Duk abin da mutane ke yi da sunan addini, malam ya ce za mu ɗora shi ne akan alqur'ani da sunna. Fama wafaqa alkitaba was sunna fa huwa haqqun. Abinda ya dace da alqur'ani da sunna gaskiya ne. Wa ma khalafahuma fa huwa batil. Duk abin da ya saba ma alqur'ani da sunna barna ne, shiririta ne. Haka al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, yake cewa duk abin da na gaya muku, na karantas da ku, na ba ku fatawa, duk abin da kuka ji na ra'ayoyuka na, ya ce ku auna da alƙur'ani da sunna. Abin da ya dace da alƙur'ani da sunna ku ɗauka, abin da ya saba, ya ce ku yi jifa da shi a jikin garu. Ya ce dukkanmu malaman nan mutane ne, muna daidai, muna kuskure. Malamin gaskiya da gaskiya kenan. Malam ya ce wa ƙauluhu, faɗin malam, fala tattabi shay'an, fala tattabi shay'an bi hawak, kar ka bi wani abu da son zuciya. In kana so ka tsira, kar ka yi addini da son zuciya. Kar fushi ko haushin wadda yake faɗa ya ɗauke ka. Ka natsu, ka dubi dalili. Ba za ka bi abun ne don shi ba, za ka bi abin ne don dalilin da ya kawo. Kar kuma soyayyar malaminka, sheyinka ko waliyinka ya sa ka dinga ɗaukan saƙonninsu da ka ba tare da dalili ba. Domin shi malamin bayi da wuta, bayi da aljanna. Wadda zai baka lada shine Allah, wadda zai saka a aljanna shine Allah.